الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهاك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Road 1311 kenan Timwan a Gwarinpa Abuja, a cikin jerin darussanmu na littafin Ashifa na babban malami Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Wannan darasi shine darasi na 76 a yau, wato ainihin a 6 kenan ko ga watan Rajab, shekara ta 1447, wanda hakan ya daidai da 27 ga watan 12, shekara ta 2025, shekarar miladiya. Ba manta ba, mun ƙarace bayani a cikin fasali na 14, wanda ya ta bayani akan sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana da irin wasu daga cikinsu, kuma manzon Allah ya siffanta da su, ko sunaye ko siffofi. Karatunmu na yau kaman ƙarin bayani ne akan wannan, saboda abu ne da ke da alaƙa da tauhidi. Shine Alqadi Iyad ya kawo wannan babi domin ya gusar da wasu iskaliyat. Yasa ya kira babin da al-fasl al-khamis ashar, istidrakun fi sifati al-khaliq wal makhluq. Zai yi istidraki ne dangane da sifofin al-khaliq Allah subhanahu wa ta'ala wal makhluq, da kuma ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Yace qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah ta'ala. Al-qadi Abu al-Fadl, Allah ya masa muwafaqa, yake cewa wa ha ana azkuru, afan ban ambaci shafi ba ko shafi na 228, 228. Wa ha ana azkuru nuktatan uzayyilu biha hadha al-fasl. Yace gani nan zan ambaci wani ɗan karatu taƙaitacce domin na ƙawata wannan ko na cikashe wannan fasalin da shi, wa aktimu biha, kuma na zama ya zama cikamaki, na kulle hadal ism, wannan ismin, wannan ɓangaren, biha, da wannan abin da zan ambata, domin wannan fasalin shine na ƙarshe a babi na uku. Wa uzihu, kuma na gusar da ko na nesantar da al-ishkala biha, iskaliya da aka samu, fi ma taqaddama, dangane da abin da ya gabata, an kulle da'ifil wani, ya gusar da iskaliya daga dukkan wani wanda yake da wahami mai rauni, saqimil fahmi, da yake da fahimta wanda take tana da cuta. Tukhallisuhu, domin wannan karatun ko wannan abin da zan ambata ya tsamar da shi, shi wannan mai karatun da yake da wannan fahimta, min mahawi tashbih, daga mahalaka ta tashbih. Da tashbih shine kamantawa. Wa tuzuhzihuhu, kuma ta nesanta shi, an shubahi tamwi, daga shubuhohi na at-tamwi, wato ainihin koyayyun al'amura. Wa huwa shine an ya'taqida anna Allah, abinda ake so a gusar masa shine ya kudurcewa Allah madaukakin sarki, jallasmuhu, a wanda sunansa ya girmama ya ɗaukaka, ya azamati, a cikin girmansa, wa kibriya'i, da girmansa dai, wa malakutihi, da kuma ikonsa, wa husna asma'i, da kuma mafi kyawun sunayensa, wa aliyyi sifati, da kuma ɗaukakan siffofinsa ko siffofinsa maɗaukaka, la yushbihu shay'an min makhluqati, kada ya kudurce cewa akasin haka, ya kudurce cewa kamanceceniya da aka ambata a baya dangane da sunayen annabi da sunayen Allah, kada ya kudurce cewa kamanceceniyan na Allah iri ɗaya ne da mutane. Shine la yushbihu shay'an min makhluqatihi wa la yushabbahu bihi, kada ya kudurta cewa ana siffanta Allah da wani abu daga cikin halittunsa, wala yushabbahu bihi, kuma ba a kamanceceniya da shi, ma'ana kada ya je kudurce haka din. Wa anna ma ja'a, kuma ya kudurta cewa abin da ya zo, mimma talaqahu shar'u, abin da shari'a ta sake shi, alal khaliqi, dangane da abin halitta, siffofin da na Allah ne ko sunayen Allah ne amma aka siffanta annabi da shi ko wani abin halitta.
Wa alal makhluqi fala tashabuha bainahum, babu kamanceceniya a tsakanin su fil ma'ana al haqiqi, ma'ana ta haqiqi. Ma'ana yana so ya kawo wannan karatun domin ya kore irin wannan, kada wani ya kudurce irin wannan, kada wani ya kudurce cewa akwai ma'ana ta haƙiƙa tsakanin sunayen Allah da kuma sunayen annabi ko wani abun halitta. Domin Allah shine ar-rahim ko, amma kuma ya siffanta annabi da cewa bil mu'minina ra'ufur rahim, kamar yadda muka wuce a baya. Wannan iskaliya yake sai ya gusar, kada wani ya ɗauki wannan kamanceceniya ya yi tsammanin ya siffanta Allah mahalicci da kuma abin halitta, ba haka ake nufi. Id sifatul qadim, da sifofin Allah madawwami, bi khilafi sifatil makhluq, sun saba da sifofin abin halitta. Fa kama anna zatahu, kamar yadda zatin Allah subhanahu wataala la tushbihu zawat, ba ta kama da wasu zatoci, kazalika sifatu, haka ne sifofinsa, la tushbihu sifatil makhluqin, ba sa kama da sifofin ababen halitta kwata-kwata, kamar yadda sunayensa a wato ainihin ba sa kama ko zatinsa da bai yi kama da wasu zati ba, haka nan kuma sifofinsa subhanahu wata'ala. Id sifatuhum, domin sifofin ababen halitta, la tanfakku anil arabi wal aghrad, ba sa gushewa daga barin al'arad, abubuwa da za su bijiro musu ne yau da kullum. Ko wataran mutum yana da siffa ta cewa shi dogo ne, tsufa sai ya sa ka ga wataran yaron ƙofa, ko yana da siffa ta cewa shi watakila yana da wata lafiya, sai kuma lafiyar wataran Allah ya karɓe ta. Kaga al'arad, kaga siffofin ababen halitta, al'arad yana bijiro musu abubuwa bijirce bijirce na rayuwa, banda siffar Allah subhanahu wataala. Wal aghrad, da kuma wasu manufofi wanda siffofin Allah ba su da wannan. Wa huwa ta'ala, shi Allah madaukakin sarki, munazzahun, abun tsarkakewa ne, an zalika, daga dukkan wannan. Wanda siffofin Allah tabbatattu ne, dawwamammu ne, ba irin siffofin halitta ba. Ko da an ji Allah subhanahu wataala ya siffanta wasu bayinsa da wasu irin siffofinsa, ba ana nufin kama ba ne iri ɗaya ko kuma yanayi iri ɗaya ba, ba haka ake nufi. Bal lam yazal bi sifatihi wa asma'ihi, Allah subhanahu wataala bai gushe ba da siffofinsa da sunayensa, to shi kaɗai kaɗai ta da su. Wa kafa fi hadha, ya isa a cikin tabbatar da wannan, qauluhu, faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratul shura da suratul shura, laysa kamislihi shay, babu wani abu irin misalin Allah subhanahu wataala, wa huwa samiul basir. Ko babu duk wani kamanceceniya da ake yi, to ba kaman haƙiƙanin kamanceceniya ba ne da Allah, laysa kamislihi shay. Mun gane ko? Saboda haka shi sa Alqadi Iyad ya kawo wannan babi, domin kada wani ya ɗauki sifofin wato ainihin Allah da ya ga an kamanta annabi da su, ya tsammanin siffofin ma'anansu na haƙiƙa haka abin yake, kamanceceniyar haka take. A'a, ba haka ba ne. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana gwada girman annabi da matsayinsa ne, shi sa yake ara masa wasu daga cikin siffofi wanda suke nasa ne, kamar yadda ya ambace shi da ra'uf, ya ambace shi da rahim da sauransu, kamar yadda Alqadi Iyad zai faɗa a baya. Amma ba a ɗaukar siffan Allah a siffanta wani da shi a bisa ga haƙiƙa, sai bisa ga majazi ko aro, abinda Alqadi Iyad yake so ya tabbatar ke. Walillahi darru man qala min al-ulama wal arifin al muhaqqiqin, wasu daga cikin malamai wanda ya bayani akan wannan, alkhairin Allah ya tabbata a gare shi, wanda daga cikin malamai al'arifin masana, al-muhaqqiqin wanda suke masu tahqiqin ilimi, wanda ya ce at-tauhidu, shi tauhidi, ithbatu zatin ghairi mushabbaha, shine tabbatar da wani zati da bai yi ba abin kamantawa ba, bale zawati, ga wasu zati daban, shine tauhidi. Wala mu'attala, sannan ba tare da an tsiraita wannan zatin ba, an sifati, daga sifofi. To wannan shine tauhidi, tabbatar da zatin Allah subhanahu ta'ala, kasancewar zatin da ya kama da kowane irin zati ba, ba kuma tare da tsiraita shi daga wasu sifofi ba. Ko sha'ira suna tsiraita Allah da wasu sifofi, ko in an ce Allah yana da hannu, sai su ce abin da ake nufi da hannu iko ake nufi, haka sun tsiraita shi da hannu. In aka ce Allah yana fushi, sai su ce abin da ake nufi da fushi azaba, sai su tsiraita shi daga wannan sifa. To kaga wannan kuskure ne. Ma'ana Allah a tabbatar masa abin da ya tabbatar wa kansa a Qur'ani, ko abin da manzon Allah ya tabbatar masa a hadisai na sifofi, a tabbatar masa. Inda dai ba a so shine ka kamanta shi, ka yi tsammanin hannun da aka ce hannu, ka yi tsammanin hannu irin naka na mutum ko na wani abin halitta, ba haka ake. Allah ya ce yana da hannu, sai a tabbatar masa da hannu. Saboda haka tauhidi, in ji wannan malami, yake cewa isbatu zatin ghair mushabbaha lizawat, tabbatar da wani zati wanda ba a kamanta ta da wasu zatofi da wanda ba shi ba, wala mu'attala, wanda ba a tsiraita ta kuma an sifati, daga siffofi, kamar da asha'ira suke ko wasu daga cikin yan bid'a. Mun gane ko? Wa zada hadhihi nukta, Wannan alwasiti rahimahullahu bayanan, Imam alwasiti Allah masa rahama ya ƙara a cikin wannan bayani takaitacce, ya ƙara bayanan wani bayani daban. Wahiya shine maqsuduna, ya ce abin da muke nufi da wannan cewa tauhidi isbatu zatin ghair mushabbaha lizawati wala mu'attala, abin da muke nufi da wannan ai laysa ka zatihi zati, babu wani zati kamar zatin Allah subhanahu wataala. Dole musulmi ya kudurce wannan. Wala kasmihi ismun, babu wani suna kamar sunan Allah subhanahu wataala, min haisu ma'anan sunan da kuma abin da sunan yake tabbatarwa. Wala ka fi'lihi fi'lun, babu wani aiki kuma irin na aikin Allah subhanahu wataala. Wala ka sifatihi sifa, babu wata sifa kamar sifar Allah subhanahu wataala, domin sifofin mu suna iya gushewa ko. Illa min jihati muwafaqati lafzi lafz, sai dai kawai daga ɓangaren lafazi ya dace da lafazi, ba wai dan ma'anar haka take 100% ba. Shine alqazi ya zai sai kore wannan daga zukatan mutane. Wajallati zatul qadima, zatin Ubangiji madawwami ya girmama, an takuna laha sifa haditha, ya fi ƙarfin ya zama yana da siffa wanda take sabuwa. Siffofin Allah kamar yadda zatin yake kadim, haka siffofin masu ne kadima ne. Mun gane ko? Kamar stahala, kamar yadda ya koru, an takuna lizatil muhdatha, zati wanda yake abun fararwa kamar mu kenan ko salitu, ya zama yana da sifatin kadima, yana da siffa madawwamiya, ba zai yi ba. Wa hadha kulluhu, wannan duk abin da alqazi Iyad ya nakalto a nan dukkan sa mazhabu ahli alhaqi, shine mazhabin mutane ma'abota gaskiya, was sunna, wanda suke kan sunnar annabi, wanda su ne ahli sunna wal jama'a, yake cewa radiyallahu ta'ala anhu. Ma'ana shine a tabbatar wa Allah wato ainihin sifofinsa, sunayensa da ko sifofinsa da zatinsa ba tare da an kamanta shi da wani ba. وقد فسر الإمام أبو القاسم القشيري رحمه الله قوله هذا. الإمام أبو القاسم القشيري يا فسر wannan zance liyazidahu bayanan, domin ya ƙara masa sharhi. Faqala, sai ki hadhihi al-hikaya tashtamilu ala jawami'i masail at-tauhid. Wannan hikayar da aka hakaito ta ƙunshi wato ainihin wasu dunkulallun kalmomi na matsalolin tauhidi. Sai ki ta wa kaifa tushbihu zatuhu zatal muhdathat, ta amma za a yi zatin Allah subhanahu wataala yayi kama da zatin ababen da aka fara, halittu da aka fare su? Wa hiya bi wujudiha mustaghniya, ko tare da cewa ita wannan zati ne Allah subhanahu wataala mawadaciya ce da samuwarta, ba ta buƙatan komai. Wa kaifa yushbihu fi'luhu fi'l al-khalq, ta aya aikin Allah zai yi kama da aikin abun halitta? Wa huwa li ghairi jalbi unusin aw dab'i naqsin hasal. Wa huwa, shi wannan siffa na Allah din ko aiki na Allah din, hasala ya tabbata, ya faru ne, ya tabbata ne ba tare da jawo wani uns, wato ainihin ɗebe kewa ba, aw dab'i naqsin, ko kuma tunkuɗe wani tawaya ba. Duk wani aiki da wani abun farau zai yi, dan adam zai yi ko wani mai kirkira zai kirkira, zai yi shi ne saboda ya aikata wani abu da in yana ko dai ya samu wani abu na amfani, ko ya sayar ya samu kuɗi, ko kuma ya amfani da shi domin ya samu ɗebewar kewa. Shi kuma Allah ayyukansa ba haka suke. Shine abin da alƙabi ya rubuta faɗa. Wala bi khawatirin, sannan aikin ba ya faru ba ne saboda abin da ya ɗarsu a ran mutum, ko mutum ai dan adam in zai yi wani aiki sai abin ya ɗarsu a ransa sai ya aikata. Wa aghrabin, ko kuma wasu manufofi wajida da aka samu, duk ba haka ba ne. Wala bi mubashara, ba wani abu ne wanda kawai za a zo sai a kama a fara yi, a ɗauka a kamo can a haɗa da sannan. Wa mu'alajatin zahara, ba kuma ba tare da wani mumarasa, shine rihazar zahara da ya bayyana. A'a, sifofin Allah, aikin Allah ba haka yake. Shi aikin Allah kun fa yake. Wa filul khalqi, shi ko aikin wato ainihin aikin halitta, mutane fararru ko abubuwa wanda suke fararru, la yakhruju an hadhihi wujuh, baya fita daga waɗannan fuskoki, ko da ya zama an yi shi saboda a jawo wani amfani, ko a tunkuɗe na abin cutarwa, ko kuma abu ne ɗarsu a zuciya sai aka ce bari a gwada, ko wasu manufofi daban wanda suke na halittu alhadis. Wa qala akhar, wani kuma daban ya faɗa, min mashayikhina, daga malaman malaman, inji shi wannan malami, ya ce ma tawahamtumuhu bi awhamikum, abin da kuke wato ainihin kudircewa a cikin kudurce kudurcen ku, ko kuke tsimuwa da shi, kuke wahamin shi a cikin wahamin ku dangane da Allah subhanahu wataala, aw adraktum, ko kuma kuka riske shi, bi uqulikum, da hankulan ku, wa huwa muhdathun mislukum, wannan abun ai fararre ne irin, saboda haka ba za a jingina wa Allah wannan abun ba. Ko da ka tuna abu a ranka, ka kudurta, ka suranta abun, to kamar yadda kake fararre, abun da ka suranta din ma fararre ne, to ba zai gaskata a zatin Allah subhanahu wataala. Wannan ƙarin tsarkakewa ne a tauhidi.
Mana Alqadi Iyad ya shiga tauhidi, tauhidi kuma na Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa qala al-Imam Abu al-Ma'ali al-Juwayni, yake cewa man itma'anna ila mawjudin intaha ilayhi fikru fa huwa mushabbihun. Duk wanda ya nutsu zuwa ga wani samamman abu, sai ya zama tunaninsa gaba ɗaya ya tike zuwa ga wannan samamman abu, to ai ya zama kamar mai kamanta Allah da wani abu. Ma'ana ka ringa jin samun wani amfanin ka ko kuma tunkuɗe wani abin da baka so ya ta'allaka da wani mutum samamme ko wata gwamnati ko wata jama'a, baka saurin tuna Allah, to kaman kana kamanta Allah da wani, kaman kana gwada wani yana da fawa irin na Allah, ka zama mushabbih, ka gane ai. Wa man itma'anna ila an-nafi al-mahdhi, wanda kuma ya nutsu zuwa ga korewa, wato ainihin korewa tsantsa, wa huwa mu'attil, shi kuma mai tsiretawa ne, kuma yana tsireta Allah daga wasu siffofi ne. Ma'ana in ka nutsu zuwa ga korewa, ka kore wannan, ka ce shi Allah ba shi da sama, ba shi da ƙasa, ba shi da jiha, ba shi da, kamar yadda ashariya suke, to ka zama mu'attil, kana siffan, kana tsireta Allah da siffofinsa ne. Wannan kuskure ne. Wa in qata bi mawjudin, idan mutum ya yanke da samammen da i'tarafa bil ajzi an darki haqiqatihi, mutumin ko dan adam din yayi furuci ya yarda da cewa ya gajiya daga kan haƙiƙaninsa, fa huwa muwahhidun, to wannan shine mutum mai tauhidi, cewa ka yarda Allah yana nan amma baka isa ka riski haƙiƙaninsa ba, to wannan shine mutum yana da tauhidi. Amma in kariya kaza, kariya kaza, duk abin da kake riyawan farar abu ne, ba haka yake. Mun gane ko? Sai ki tawa ma ahsana qawla bin nuni al-misri, wani malami bin nuni al-misri ya ce ga abu mai kyau da ya faɗa, yi mamakin kin abin da ya faɗa cewa ya ce haqiqatu tauhid, haqiqanin tauhidi, an ta'alama anna qudratallahi ta'ala, kasancewa ikon Allah madaukakin sarki, fil ashiya, a cikin al'amura, bila ilajin, ba tare da mumarasa ba ne ba, ma'ana babu rihazal ko sai ya gwada ya sake gwadawa kafin ya yi. A'a, shi Allah ikonsa ba haka ba ne. Wa sun'uhu laha, aikata abubuwa da Allah yake yi da kera abubuwa da yake yi, bila mizajin, ba tare da cakuɗa kaza, a haɗa wannan da wannan, a haɗa wancan da wancan, a ɗauko wancan a haɗa da wannan, a cakuɗa da ruwa, a sa siminti, a'a, ba haka ba ne. Mun gane? A'a, shi al'amarin Allah kun fa yakunu, ikon Allah kawai in ya kaddara abu kawai zai faru ne subhanahu wa ta'ala, ya riga da kuma ya kaddara shi, kawai ana jiran lokacin faruwarsa sai ya faru. Na'am. Wa illatu kulli shay'in sun'uhu wala illata li sun'ihi, ma'ana illar kowane abu shine yin wannan abu, amma shi kuma sana'ar Allah ba ta da wata illa. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana yin yaf'alu ma yurid. Wa ma tuwira fi wahmika, duk abin da ya surantu a cikin tunaninka ko wahaminka a matsayin ka dan adam, wallahu bi khilafi, Allah sabanin sa. Yace wa hadha kalamun ajibun nafisun, ya ce wannan wani zance ne mai ban mamaki kuma mai tsada, muhaqqaqun, wanda ake tace shi ake kuma wanda aka tabbatar an yi tahqiqin sa. Wal fasl al akhar, yake ta wani fasali ɗaya, fasalin daban, tafsirun li qawlihi, tafsiri ne ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ma'ana faɗin sa wa ma tusawwira fi wahmika fallahu bi khilafihi din tafsiri ne na faɗin Allah laysa kamislihi shay, shi Allah babu wani abu mutum kutum misalin sa. Ma'ana ko da abin da kariya a cikin wahaminka ne, to Allah sabanin sa. Wannan bayanin kamar tafsirin wannan aya ne, shine Alqadi Abu wasani. Abu na biyu kuma, bayani na biyu da yayi cikin abin da ya wuce ɗin nan, shine faɗin sa cewa wasani, faɗin abu na biyu, tafsirul liqawli ta'ala la yus'alu amma yaf'alu hum yus'alu, tafsirin ya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la yus'alu amma yaf'al, Allah ba a tambayan shi dangane da abin da yake aikatawa, wa hum yus'alun, su kuma ana tambayan su. Ma'ana faɗin sa wa illatu kulli shay'in san'uhu wa la illatu li san'ihi, to shine tafsirin wannan ayar gashi nan a baya inda yake cewa illatu kulli shay'in san'uhu wa la illatu li san'ihi, shine asani din. Yake cewa wasalisu, abu na uku kuma, tafsirun li qawlihi ta'ala, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, faɗin sa a wannan bayanin cewa qudratullahi ta'ala fil ashiya'i bila ilajin wa sun'uhu laha bila mizajin, faɗin wannan shi kuma tafsirun ne li qawlihi ta'ala inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kawai mu wato ainihin zancen mu ga abu, faɗin mu ga abu, in muka yi nufin sa ko ma menene, kawai mu ce da shi kasance sai ya kasance, ko ma menene. Shi Allah duk abin da yake nufi to zai ce kun fayakun ne, ma'ana ba tare da ilaj, ba tare da yayi umarasa ba, ya aikata abin ya gwada tukunne ya yi, ko kuma a ce a ɗauko kaza a haɗa da kaza ka, a'a, shi Allah kun fa yakun ne abin shi. Saboda haka shine abin da ya kamata mu kudirce wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan kana tsammanin cewa ana roƙon Allah abu, Kaga an cika masallaci, kowa ya ɗaga hannu yana addu'a, kana cikin kai wannan mutane duk sun roƙi abu ne kan kila ba zan samu ba. To mutum ya muna nawa Allah ba. Domin shi Allah abin da yake bayarwa ba wai so ne da shi ya taskance ba zai ta ɗiba yana bayarwa har ya ƙare, a'a, abin shi kun fa yakun, taskan shi kun fa yakun. Shine wani mai hikima yake cewa la takhba anna li makhluqin ala tama fa inna ma zaka mudirrun minka fi din. Karka kaskantar da kai ga wani abin halitta dan kana kwaɗayin ya maka wani amfani, ya ce wannan cutarwa ne a cikin addinin. Wastarziqillah mimma fi khaza'ini fa inna ma hiya bainal kafi wan nun. Ka nemi arzikin Allah daga cikin taskokinka, domin taskokin Allah subhanahu wataala suna tsakanin kaf da nun ne, shine kun fa yakun. Saboda haka shi Allah al'amarin sa kun fa yakun. Saboda haka inda duk duniya za su taru, kamar yadda ya faɗa a hadisin kudusi ko hadisin Muslim wanda Abu Zarin ya rawaito, duk duniya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen halitta, kowa a taru a wuri ɗaya, kowa ya roƙi abu daban da yake so, Allah ya ba kowa abin da yake so, wannan ba zai toye Allah da komai ba. Na'am, har da yawa da aljanuwa da kowa, wannan ba zai toye komai ga abin da taska yake taskan Allah ba, domin taskan shi kun fa yakun. Sai kaman yanda zare in aka jefa shi a cikin ina teku, to zare aka allura, sorry, aka jefa allura a cikin teku, me za ta ɗauka? Ba abin da za ta ɗauka. An mana misali abin da hankalinmu zai ɗauka ne. In ka ɗauki allura ba komai a jikinta, ka sa ta, ka tsoma ta a teku ka ciro, ba wani danshi da za ka yi. Kamar yadda bata rage komai ba, haka ba abin da zai ragu daga fuskar Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda zai addu'a ya ringa tuna irin wannan cewa shi fa Allah duk abu baya karewa, in ka roƙa shi zai baka. Saboda kar ka ce ai sana'an da nake masu irin sana'an sun yi wa, bari in kirkiro wani. A in kana sha'awa ka yi irin shi, ba sana'an ce take sana'a, ita ba ita take azurta ba, dalilin ita dalilin arziki ne, Allah shi ne ke azurta. Za ga mutane 100 kaza sana'an su iri ɗaya, kuma kowa yana samu, yana da kwastomominsa, yana sayar. To haka Allah yake abin, domin shi mai azurtawa kun fa kunna al'amarinsa. Sai malam ya addu'a yake cewa sabbatana Allah wa iyyaka ala tauhid, ya ce Allah tabbatar da mu da kai mai karatu akan tauhidi, wal isbat wat tanzih wa jannibna tarafai. Sai ki cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nesanta mu kuma a tarafai dalala, sasanni guda biyu na bata, wal gawaya da bata dai, min at-ta'til na daga abin da ya shafi tsiraitawa, wa tashbih da kamantawa, bimannihi da baiwar Allah, wa rahmati da rahmas. Domin da yawa daga cikin mutane a harkar tauhidi suna bata, ko dai su zama mu'attila ko su zama masu mushabbiha, su kamanta Allah da abin halitta, ko kuma su ringa tsiraita Allah subhanahu wataala daga sifofinsa. Kaga wannan halitta. Ma'ana a sunna abin da ya tabbata inda annabi ya karantar da sahabbai da tabi'ai suka karanta wajen sahabbai shine a tabbatar wa Allah sunayensa da sifofinsa kamar yadda suka so a Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da wani tawili ba ko kuma wani tsiraitawa ko wani kauce-kauce ba. Illa iyaka abin koyarwa shine kada a yi a siffanta siffofin a ringa tsammanin irin na ɗan adam ne ko na irin na wani halitta ne, shine abin da ake korewa. To wannan shine abin da alqadi ya dake sai istidraki dangane da abin da ya wuce a baya na karatuka da muka kaman guda uku. To wannan babi ya kare, zai shiga babi na huɗu. Yace albabur rabi'u, babi na huɗu kenan. Sai mun yi albabul awwal, mun yi albabul sani, mun yi asalis, yanzu wannan shine albabul rabi. Kowane babi akwai fasaloli a ciki. Yanzu wannan babin da muka gama yana da fasala 15. To wannan babin kuma za mu zo kuma fasali nawa yake da shi. Fi ma azharahu Allah ta'ala, cikin abin da Allah madaukakin sarki ya bayyana ala yadayya a hannayen Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-mu'jizat, na mu'jizozi, wa sharrafahu kuma ya ɗaukaka shi bihi da shi, min al-khasa'is na keɓance keɓance, wal karamat da kuma karamomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin nan babin alqadi iyad zai ta kawo wannan irin mu'jizozin da Allah ya kaɗe keɓanta Annabi shi kaɗai da shi, da kuma irin khasa'is da yake da shi da karamomi da yake da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zai yi muqaddima a nan kafin ma ya shiga karatu. Muqaddima ma kanta ita ma karatu ne mai zaman kansa. Qala al-qadi Abu al-Fadl, ya ce hasbul muta'ammil, ya ishi mutum mai tunani wanda zai tsaya ya amfani da hankalinsa ya tunani, an yi haƙiƙa ya tabbatar a ransa cewa anna kitabana hadha, wannan littafin namu na ashifa ji alqadi Iyad, lam najma'uhu, ba wai mun tara shi ba ne, ba wai mun yi shi ba ne ba, limunkiri ko limunkir nubuwati nabiyina, ga wanda yake inkarin annabtar annabi, ba dan shi muke littafin nan sallallahu alaihi wasallam. Wala li ta'inin, ba mu yi shi kuma don wanda suke suka ba, fi mu'jizatihi, a cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, fa nahtaju, ballantana mu buƙaci, ila nasbil barahin, sai mun kafa hujja alaiha akan, wa tahsini hawzatiha, mu ce sai mun yi mata katanga, mun kawo dalilai masu ƙarfi, hatta la yatawassalu al-mata'i muta'in, masu suka har kada su samu dama ilaiha zuwa gare su.
Wa nazkuru shurut al-mu'jiz, har ma ambaci sharuɗan wata ainihin abin da yake gajiyarwa din, wa tahaddi, da kuma sharuɗan tahaddi wa ko wadahu, wa fasada qawli man abtala naska shara'i wa raddahu, da kuma bayanin mu yi bayanin wato ainihin zancen wanda ya bata cewa ai shari'a bata kawo wannan ba, da kuma mu tsaya muna musu raddi. Yace a'a, bal ba haka ba, allafna wannan littafi mun wallafa shi ne li ahli millatihi, ga ma'abota addinin Annabi sallallahu alaihi wanda suka karɓi addini, almulabbina li da'wati, wanda suka amsa kiransa, almusaddiqina li nubuwati, masu gaskata annabtarsa, li yakuna ta'kidan, domin wannan mu'jizozin ko littafin ya zama mai karfafawa ne fi mahabbatihim la wajen soyayyar da za su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man mata li a'malin, ya zama mai haɓaka ayyukansu, li yazdadu imanan ma iman, domin su ƙara imani tare da imanin su, kamar yadda zuwa cikin sautin. Mun gane ko? Saboda kalqadi ya ta zai ta kawo mu'jizozi, amma ba lallai ba ne ta kawo dalilai, domin dama mutanen da yake magana da su a littafin wanda suka yi imani da annabi, ba wai yana magana daga wanda wasu su gani su musulunta ba ne, a'a, ba da su yake, yana yi da wanda suka san annabin ne suka yi imani da shi, domin su ƙara sanin waye annabi, har su ji daɗin aiki da shari'a, su san matsayinsa da darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yake nufi. Sai ke cewa niyyatuna, niyyanmu, an nusbita fi hadha babi, a wannan babin na mu'jizu, mu tabbatar da ummahatu mu'jizatihi, mafi girman mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mashahir ayati, da kuma ayoyinsa da suka shahara, domin ba zai ba littafin da zai iya idan ya lissa mu'jizozin, suna da yawa. Litadulla, domin su nuni ala azimi qadrihi, bisa girman matsayinsa, inda rabbi, wajen ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Wa ataina minha, daga cikin mu'jizozin mun zo da bil muhaqqaq, wanda aka tabbatar da shi, was sahih al isnad, da kuma wanda isnadin sa sahihi ne. Wa aktsaruhu, ke kai mafi yawancin abin da za mu kawo ma a cikin wannan babi na mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mimma balaga al qat'a, za mu kawo abin da ingancin sa ya kai yankewa, kamar mutawatir ko auka da ko kuma ya kusa ya kai mutawaturanci. Wa adafna ilaiha, tare da wannan mu'jizozin mun jingina musu ba da ma waƙa, wasu ɓangaren abin da ya faru fi mashahiri kutubil a'imma, cikin shahararrun littattafan wato ainihin shugabannin ilimi da suka gabata. Wa idza ta'ammala al-muta'ammil al-munsif, idan mai lura ya lura mai adalci, ma qaddamna, in ya lura da abin da muka gabatar a baya, min jamili asarihi, na daga kyawun wato ainihin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kyawun wato ainihin rayuwarsa, wa hamidi siyari, da kuma kyawun sirarsa, wa bara'ati ilmi, da kuma iliminsa yanda ya zama ya wuce sa'a, wa rajahati aqli, da kuma irin rinjayen hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam muka faɗa a baya, wa ilmihi, da irin haƙurinsa, wa jumlati kamalihi, da kuma jumlar cikarsa sallallahu alaihi wasallama, wa jami'i khisalihi, kuma ya lura da duk ɗabi'unsa da muka gabatar a shafuka na baya, wa shahada halihi, kuma ya ga halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa sawabi maqali, da kuma yadda manzon Allah yake magana na daidai, lam yamtari, ba zai yi ma jayayya ko kuma yayi shakka ba, fi sihhati nubuwatihi, cikin ingancin annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin inganci, wa sirqi dawati, da kuma gaskiyar da'awarsa. Wa qad kafa hadha ghayra wahidin fi islamihi wal imani bihi, ya ce wannan kadai ya ishi mutane da yawa su musulunta kuma su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da ya gabatar a baya, dan yayi ta kawo kowane babi, ya kawo babi wanda yake magana akan cikar hankalin Annabi da kuma rinjayen hankalin, ya kawo babi akan halittarsa, ya kawo babi akan wasu daga cikin ɗabi'unsa. A baya duk yayi ta kawo wannan. In za mu tuna wannan kawai, in mutum mai karatu ya lura da shi ya adalci, ya isa ya sa mai wanda yake da wato ainihin haske na imani ya imani, ya musulunta, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake farawaina, ya ce daga cikin muqaddiman da yake har yanzu, mun rawaito asar an Tirmidhi, daga Imam Tirmidhi, wa Ibn Qani, da Ibn Qani, wa ghairi ma, da wasu su, bi asanidim, da sanadodin su, anna Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam ko bai Yahudin nan da ya musulunta ko wanda yana cikin Yahudan da suka rabota, girman kai da hassada da ja su suka yin imani da Annabi. Allah ya taimake su, Allah ya warkar da su daga wannan ciwo na zuciya, suka bi Annabi, suka yi imani da shi. Abdullahi bin Salam yana daga cikin sahabban Annabi Yahudawa ko. Yake cewa anna Abdullahi bin Salam qala, Abdullahi bin Salam ya ce, lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Madina ko, domin Yahudawa Annabi ya same su sallallahu a Madina ai ko, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ji'tuhu, sai na zo masa, inji Abdullahi bin Salam kafin ya musulunta, li anzura ilayhi, domin na kalle shi. Falamma stabantu wajhahu, Yayin da na tsaya na kalli fuskarsa, na ƙure masa kallo, ko araftu, na gane, anna wajhahu, wannan fuskar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, laysa biwajhi kazzabin, ba fuskar wanda zai ƙarya ba. Saboda Yahuda suna da ilimi dama ko suna da karatu, an jima ana sauka musu littattafai daga annabawa daban-daban. Siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam an karanta a cikin Attaura, an karanta a cikin Injila, kuma a lokacin suna da ragowar su a hannunsu. Saboda haka yana ganin fuskar Annabi gane cewa wannan bawan Allah wannan sallallahu alaihi wasallama ba bai yi kama da fuskar wanda zai ƙarya ba. To wannan kaɗai ya isa mu'jiza. Wanda bai musulunta bai imani da kai ba, ya ga fuskarka kawai, daga ganin fuskarka ya ga alamar cewa wannan ba zai yi ƙarya ba, to wannan ma mu'jiza ce ne zaman kanta. Alqadi Iyad kawai yana ɗan shimfiɗa ne da irin wannan, yana kawo abin da wanda ba su musulunta ba ma suka faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya gwada mana mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wanda ba su musulunta ba sun faɗi abu wanda yake tabbatar da mu'jiza irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haddathana bihi al-qadi ash-shahid Abu Ali rahimahullah qala haddathana Abu al-Husayn Sayrafi wa Abu al-Fadl bin Khairun an Abi Ya'la al-Baghdadi an Abi Ali Sindi an Ibn Mahbub an at-Tirmidhi haddathana Muhammad bin Bashar. Shi Tirmidhi kenan. Yana alqadi Iyad yana da sanadi har zuwa kan Imam Tirmidhi. Mun gane ko? حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الواحد الثقفي ومحمد بن جعفر وابن أبي عدي ويحيى بن سعيد عن عوف بن أبي جميلة الأعرابي عن زرارة بن أوفى عن عبد الله بن سلام. Kaga ko الحديث, wannan hadisin da ya wuce. Ma'ana Tirmidhi ma ya rawaito irin wannan hadisin hanya guda biyu kenan ko, bayan wancan hanya ta farko ga wata hanya ta shi Abdullahi bin Salam da ya zo ga fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce daga ganin wannan fuska ba fuska ce da za ta yi ƙarya ba. Wa an Abi Ramsa mata Taimi, a ruwayar Abi Ramsa mata Taimi kuma Abdullahi bin Salam yake cewa ataitu nabiyya, na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma'i Ibnu li, ko afwan, shi Ramsa ma din yake faɗa, na zo wajen Annabi tare da ni akwai wani ɗana. Fa uritu, sai aka nuna min Annabi, nace ina yake? Sai aka nuna mishi. Falamma ra'aitu, ina ganin shi, qultu, nace hadha nabiyullah, wannan annabin Allah. Daga ganin wannan annabin Allah. Kun gane ko? Kun ga wannan tun kafin su imani da shi sun tabbatar da ta annabin Allah. Warawa Muslim wa gairu Muslim ma ya rawaito da waninsa anna Dimadan lamma wafada alaihi, wannan bawan Allah Dimad yayin da ya zo bakunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi innal hamdalillah nahmadu, manzo Allah ya masa khutbatul haja, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu, man yahdihillahu fala mudilla la, man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, zuwa ƙarshe. Qala lahu, sai bawan Allah shi Dimad ya ce da Annabi aid alayya kalimatika haula, maimaita mun waɗannan kalmomin naka in sake jin. Ya ji kalmomin da bai taɓa ji. Faqad balagna qamusal bahr, domin waɗannan kalmomin sun kai zurfin tsakiyar teku wajen girman su da kyansu. Ma'ana ilimin da suka kunsa da ma'anon da suka kunsa ya kai zurfin tsakiyar teku. Hati ya daka, kawo hannunka ubayu kan maka mubaya. Daga jin wannan muƙaddimar kawai ya ce Annabi ya kawo hannun sai masa mubaya, ma'ana ya musulunta. Mun gane ko? To kaga wannan yana ƙara gwada mana mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Jami'u bin Shaddad kana rajulun minna, ya ce akwai wani mutum a cikin mu, da Jami bin Shaddad, yuqalu lahu Tariq, ana ce masa Tariq. Fa akhbara, sai ba da labari, annahu ra'a annabiyya, cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, a Madina. Fa qala hal ma'akum shay'un tabi'unahu, sai ya ce da shi shin kuna da wani abu da kuke sayarwa ne? Kulna, wa Annabi ne ce masa haka. Kulna, sai muka ce hadal ba'ir, wannan raƙumin shine na sayarwa. Qala, sai ce bi kam, nawa ne kuɗin sa? Kulna, muka ce bi kaza wa kaza wasqan min tamrin, sai muka ce kaza da kaza na wasu kin dabino, awan dabino, wasu ki ma'auni ne na dabino ko kuma abin da ake awo da shi. Fa akhadha bi khutami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taya ba, ya ce ya saya. Sai ya sa aka kama bi khutami, aka kama wato ainihin abin nan din raƙumin, linzamin sa ko. Wasara ila Madina, ya tafi da shi zuwa Madina. Fa qulna, sai muka ce bi ina min rajulin, to mun sayar da abun mu ga wani mutum, la nadri man huwa, ba mu san shi ba. Wa ma'ana za'inatun, amma a cikin mu akwai wata tsohuwa tana kan abun hawa, tana kan raƙumi. Da ta ji muna wannan maganar, fa qalat, sai ta ce ana daminatul li samanil ba'ir, ni na zama muku mai lamini ga wannan kuɗin raƙumi, in ma bai zo biya ku ba zan biya ku. Me yasa ta faɗi haka? Ba ta taɓa ganin Annabi ba, amma ta gan shi a wannan. Me yasa ta faɗi haka? Ta ce ra'aitu wajha rajulin, na ga fuskan wani mutum, Ma'ana tana nufin annabin da ta gani. Misla al-qamar lailatul badr, kaman da wata dan daren 14. Na ga fuskarsa tana haske na musamman, wannan bawan Allah da ya sayi wannan raƙumi. La yakhisu bikum, ba zai taɓa cutar ku ba, zai taɓa muku wato ainihin yaudara ba. Saboda haka ni in ma bai kawo ba na lamunta. Wannan ya isa mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ɗauki lamani da bai taɓa ganin Annabi saboda ganin fuskar Annabi kawai. Yace fa asbahana, sai gari ya waye, muka waye gari, fa ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo bi tamrin da dabino, dabino gwargwadon yadda muka faɗa a maimakon raƙumin gashi an kama shi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina domin ya ɗauko dabino ya kawo musu. Fa qala, sai ya ce ana rasulu rasulullahi ilaikum, ni dan aiken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ku. Ya amurkum, yana umarta ku, an ta'kulu min hadha tamr, ku ci daga wannan dabino, wa taktalu, ku auna, an kawo dabinon da yawa ne, hatta tastawfu, har ku cika abin da aka sai raƙumin ku da shi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda karamci irin nashi bai sa ma aka auna abin da aka lissafi ba, a ya kawo musu su auna da kansu sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsohuwar da ba taɓa ganin shi ba ta ba da lamani a kan, ta zama masa garanto, ta ce ta yarda ita za ta biya kuɗin raƙumi, domin yadda ta ga fuskar Annabi yana wannan hasken kamar wata ɗan dare 14, to ta san ba zai yi yaudara ba, ballantana ma ya cinye musu kuɗin raƙumi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa wato ainihin mu'jiza da matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu saboda karamci irin nashi kuma sai yasa aka kawo musu dabinin zubo guda, gashi nan da yawa, tilli guda, su auna gwargwadon abin da aka yi alkawari da su. Suka ce fa Allah, sai muka aikata, sai muka auna, muka ɗauki iya abin da aka auna da mu, aka yi alkawari da mu. Wa fil khabar Julandi, a cikin labarin Julandi ko Julanda, maliku Oman, sarkin Oman, Oman dai wannan ƙasar da muke ganin ta yanzu ko, lamma balagahu, yayin da labari ya zo masa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam islam, aiken manzon Allah ya je masa cewa Annabi yana kiransa zuwa ga musulunci, shi wannan sarki. Qala al-Julanda, shi Julanda din ya faɗa, sarkin Oman, wallahi ne ce na rantsi da Allah, laqad dallani ala hadha an-nabiy al-ummi annahu la ya'muru bi khairin illa kana awwala akhidhin bihi. Yace lallai akwai abin da na samu dangane da wannan annabi wanda baya rubutu da kansa, na fahimta cewa baya umarni da wani alkhairi sai face ya kasance shine farkon mai fara wannan aiki. Wala yanha an shay'in, ba abin da yake hanawa, illa kana awwala tarikin lahu, ya zama shine farkon wanda yake barin wannan abu. Wa annahu, kuma na fahimci daga annahu cewa yaghlibu, yakan samu rinjaye a wajen yaki, ya samu nasara, fala yabtaru, baya girman kai, wannan nasarar da yake samu baya sa shi girman kai. Wa yughlabu, wani lokaci a rinjaye shi a yaki, fala yazdaru, kuma baya raki. Wa yafi bil ahad, yana cika alkawari. Wa yunjizul ma'ud, yana zartar da abin da ya alkawari da shi. Yace wa ashhadu annahu nabiyyun, na shaida shi annabi. Ya karɓi musulunci kawai daga aiko risala, ya kuma ya jima yana bibiyar rayuwar Annabi, sai har ya gano waɗannan abubuwan a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Naftawaihi ki faɗa fi qawli ta'ala, cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar, ko abin da ɗinta, fitilarta ko kuma haskenta ya kusa ya haskaka ko da wuta bata shafe shi ba misali. Yace haza masalin, wannan misali ne daraba wallahu ta'ala li nabiyihi, da Allah subhanahu ta'ala ya buga shi ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ya kula yana cewa ya kadu manzaru, ai ganin Annabi, haka ya fasara aya, manzar ɗinsa ganin Annabi, a fiyaran ɗinsa, ya dullu ala nubuwati, yana nuni akan annabta. Kana ganin shi to ka san cewa wannan bawan Allah lalle shi annabi. Wa in lam yatlu qur'anan, ko da bai karanta Qur'ani ba. Kama qala Ibn Rawaha, kamar yadda Abdullahi ibn Rawaha ya faɗa a cikin waƙen sa ke cewa yana yabon Annabi, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi da wata aya bayyananniya ma, ya ce ganin sa kawai ya isa ya baka labarin sa cewa shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ake cewa qad ana, inji Alqadi Iyad, lokaci yayi an na'khudha fi zikrin nubuwa, mu shiga wajen ambaton annabta din, wal wahyi da wahayi, wal risala da risalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'dahu, bayan sa kun fi mu'jizatul Qur'an, mu ambaci mu'jizan Qur'ani, wa ma fi, da abin da ke cikin sa, min burhanin, na dalilai, wa dalala, da kuma shari'a. Yace ma'ana yanzu a cikin nan abin da zai ambata bayan wannan muqaddiman, zai ambaci annabta din, zai ambaci wahayi, zai ambaci risalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan sa kuma zai ambaci mu'jizan Qur'ani mai girma da abin da ke cikin sa na dalilai da kuma shari'a da ke cikin Alqur'ani mai girma.
Mun gane ko? To wannan muqaddima ce Alqadi Iyad yayi akan mu'jizozin Annabi da zai zo ya ambata. Zai ambaci annabta da risala, zai zo kuma ya fara ambatan mu'jizozi, har zai magana mu'jizan Qur'ani mai girma da kuma shari'a irin Alqur'ani. Mun gane ko? Saboda haka wannan muqaddima ce Alqadi Iyad. Ina ganin kaman lokacin kira sallah yayi ko? Naga 7:23. Yawwa, to yanzu da 20, da 20, da 23, da 23 ma ne. To ina ganin sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai, eh, ba damuwa insha Allah. Allah ya kai mako mai zuwa sai mu ci gaba.
Usually ba ana bari ko kama ne sai a kira
A tunda mun samu wajen tsayawa gunda mu tsaya ko? Eh, inda a ce za mu ƙarasa karatu ne da sai mu abin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka ba mu ikon aiki da abin da muka sani kuma. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Wannan fitina da wannan jarrabawa da wannan makirci da ke tunkarar mu, ya Allah ka magance mana shi. Ya Allah muna roƙonka ka magance mana shi. Ya Allah kar ka ba su ikon abin da suke nufi, Allah ka magance mana. Allah ka mayar musu da sharrin su. Ya Allah ka mayar musu da kaidin su. Allah muna tuba zuwa gare ka, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Allah kai kaɗai zaka iya magance mana. Allah ka mayar mana da kaidin su. Allah ka mayar musu da kaidin su. Allah ka mayar musu da kaidin su. Allah ka tausaya al'ummarka. Allah ka tausaya bayinka musulmai. Allah kar ka ba su ikon abin da suke nufi. Allah ka ɗaura mu akan abokanan gaban mu. Ya Allah ka shirye shugabannin mu. Allah ka shirye mu gabaki ɗayan mu. Ya Allah ka shirye zukatan mu, ka shirye zuriyar mu gabaki ɗaya. Ka tabbatar da mu bisa yi maka da'a. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Ka zaunar da musulmai a ƙasashen su duk inda suke. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.